الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na kiwon lafiya daga Wisal Hausa TV. Ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nake muku sallama da kuma fatan alkhairi. Kamar yadda muka sani, wannan shiri na kiwon lafiya yana zo muku ne domin tunatar da ku da kuma sanar da ku akan abubuwan da suka shafi lafiyarku da ta iyalanku. Kuma muna kawo muku darussa daban-daban domin haka. Muna fata kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke yi. A yau darasin da za mu tantauna game da shi, watakan wani abu ne wanda matsala ce wadda kowa ke fama da ita. Balantana ma a cikin wannan yanayi da muke ciki na sanyi. Ko dan da yake alhamdulillah wannan shekarar ba a yi sanyi sosai ba a wurare da yawa. To abin dai da za mu tantauna shine za mu tantauna yadda mutum zai iya kare kanshi daga kamuwa daga mura a lokacin sanyi. Idan muka lura a hotonmu na farko, za mu ga ga wata mata nan tana fama da mura, zubar hanci da atishawa da sauransu. To mura dai aba ce wadda dai kowa ya santa. Shi yanayin sanyi yana zuwa da ƙalubale iri-iri. Waɗansu ƙalubalen da muka faɗa suna shafar lafiyar jikinmu, waɗansu kuma suna shafar wasu al'amura daban. Saboda haka ya zama dole a gare mu da mu tashi tsaye domin mu tabbatar cewa mun kare kanmu daga da kanmu da iyalanmu daga shiga daga samun matsaloli ta hanyar waɗannan ƙalubalen da sanyi yake zuwa da shi. Shi yanayin sanyi a wurare da yawa mun san yakan fara kusan a ƙarshen watan Satumba, watakan September kenan da Turanci, kuma yakan ɗauki lokaci mai tsawo har zuwa watan April, Afrilu. Matsalolin lafiya da mutane kan yi fama da su a lokacin sanyi sun haɗa da nau'i iri daban-daban na mura. Watakan ita mura akwai nau'i daban-daban, duk dai za mu tattauna game da ita nan gaba. Sa'annan kuma ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu lokacin sanyi, akan samu cutar da ke kama hanyoyin iska da ke a cikin ƙirji. Cikin ƙirjin mutum, duk hanyoyin iska da ke cikin ƙirjin mutum to za su iya kamuwa da cuta saboda tsananin sanyi. Akan ce ma irin shi ko dai bronchitis da su pneumonia da sauransu duk ana samu. Akan samu kuma ciwon maƙogwaro, watakan sore throat, da dai sauransu. To za mu tattauna a kan Nau'in mura wadda ake ce ma da turanci influenza, watakan flu. Saboda ita wannan influenza duk shekara takan zo ta kama mutane masu ɗimbin yawa a cikin wannan yanayi na sanyi, kuma tana wahalarwa daban-daban. To shi yasa muka ga ya cancanta, waɗanda yake lokacin sanyin ya fara tafiya, amma ba laifi ba ne in muka tattauna game da shi. Shi nau'in mura wadda ake ce ma flu, watakan influenza, cuta ce da ke shafar hanyoyin numfashi wadda ƙwayar halitta ta virus take yin sanadi. In ban manta ba, su ƙwayoyin halitta waɗanda ke jawo cuta suna da nau'i daban-daban. Akwai waɗanda ake ce ma bacteria, akwai wanda ake ce ma virus, akwai waɗanda ake ce ma parasite. Suna nan dai kala daban-daban, kuma kowane nau'i yana da nau'uka daban-daban. Kamar misali, virus yana da nau'i iri kala-kala. Haka shi ma wannan. To shi dukkansu dai ɗaya daga cikin abubuwan da suke da shi shine ba ka iya ganin su da idanunka saboda ƙanƙantarsu. Dole sai dai an duba su da wani irin mashin, wani abun ga a asibiti wanda ake ce ma microscope. To wani ma microscope ɗin na lantarki ne, wani kuma na wane. To shine za a iya ganin waɗannan ƙwayoyin cuta saboda ƙanƙantarsu. To ita dai wannan mura virus ne yake kawo ta, yake yin sanadinta. Kuma ana ɗaukar ta ne ta hanyar shaƙar gurɓatacciyar iska. Ita iska ana gurɓata ta ne, watakan iskan da muke shaƙa yana gurɓata ne idan akwai mai fama da mura tare da ku a cikin wani ɗaki haka ko a wani ɗan dai wuri mara girma. To idan ya yi atishawa, to yana fitar da ƙwayoyin cuta na virus ɗin nan wanda sai su gurɓata iskar, wanda idan wani ya shaƙa shi kuma sai ya ɗauka. Haka kuma ita wannan atishawa takan fito da majina. To wannan majinar da kuma dai atishawan wani lokaci dai kan zo ya gurɓata wasu shi muhallin da ake ciki. Misali, idan akwai tebur ko kujera ko ƙofa ko mariƙin buɗe ƙofa ko kwamfuta da sauransu, duk wannan majina da atishawa da wani ruwan da ke hanci da ke fitowa, idan mutum ba wai ya sa hankici ba ko kuma ya sa takardar goge hanci ya kare hancinsa da bakinsa lokacin da yake yin atishawan nan, to za su iya gurɓata muhallin gabaki ɗaya. Yadda kuma shi matsalar irin wannan, idan wani ya yi atishawa ya gurɓata mariƙin ƙofa misali, sai ka zo ka riƙe ƙofa kana ƙoƙarin ka buɗe ƙofar don ka fita ko ka shiga. To riƙe wannan da ka yi, ka kwashi waɗannan virus ɗin a hannunka. To idan ba kula aka yi ba, da ka riƙe ƙofar ka zo ka riƙe hancinka da hannun, shi kenan cutar mura za ta iya shafar ka. Kuma mutum ya ɗauki ita wannan ciwo na influenza ɗin. To ita dai wannan mura takan zo da sauƙi a wasu lokuta, sa'annan kuma a wasu lokutan takan iya zuwa da tsanani. Idan ta zo da sauƙi, takan zo a yi fama da ita Na wasu 'yan kwanaki a warke. Amma idan ta zo da tsanani, to za ta iya jawo ma mutum dole ya kwanta a asibiti. A wani lokaci ma takan yi sanadiyyar rasa rai. Eh ƙwarai, ita wannan mura takan iya sa mutum ya rasa ranshi idan ta zo da tsanani. Sa'annan kuma abin da za a lura da shi, yawanci mutanen waɗanda suke ko dai yara ƙanana ko kuma manya dattijai su ne suka fi fama da ko kuma suka fi wahala idan wannan cuta ta mura ta kama su. To menene alamomin ita wannan mura? Alamomin influenza. Alamomin murar nan sun haɗa da zazzaɓi, watakan zafin jiki, tari, zafin maƙogwaro, ciwon kai, zubar majina daga hanci, ciwon gaɓoɓi da rashin kuzari. Haka kuma cutar tana jawo amai da zawo ko kuma gudawa, musamman ga yara ƙanana. Mutum zai iya fama da cutar har kwana 15 kafin ya warke. Duk da haka, a wasu lokutan cutar za ta iya yin tsanani har ta jawo matsaloli ga mai ɗauke da ita, ta sa ya ta fama da wahalar har na wasu satuttuka ko kuma ya rasa ransa. To waɗanne matsaloli ne ciwon ke iya jawowa? Dattijai da yara ƙanana, kamar yadda muka faɗa da farko, marasa ko kuma marasa lafiya su ne suka fi kowa fama da wahalar ita wannan ciwo. Watakan ana nufin ko dai yara ƙanana ko kuma dattijai tsofaffi wanda sun girma, ko kuma idan mutum yana da wata rashin lafiya a jikinsa. Ƙila a ce yana da ciwon suga ko yana da ciwon hawan jini ko kuma yana da ciwon ƙanjamau HIV ko yana wasu dai ciwace-ciwace haka. To irinsu su suka fi su wannan murar tafi wahalarwa. Kuma su ne suka fi faɗawa cikin haɗarin samun matsala babba idan sun kama ita wannan mura. Su wannan matsaloli sun haɗa da toshewar bayan hanci, watakan hancin mutum daga can baya ya toshe, ciwon kunne, mutum ya samu ciwon kunne mai tsanani ko ya dinga ruwa ko ya dinga wahalar da shi ko ya toshe kunnen ya kasa ji da shi. Sannan za a iya samun cutar huhu, watakan pneumonia kenan. Ita pneumonia ƙwayoyin cuta za su shiga cikin ƙirji, su shiga cikin huhu, su zauna, su sa matsaloli iri-iri, ya zama mutum na tari, baya iya numfashi sosai, majina ta toshe wuraren da yake shaƙar iska, ta sa kuma zazzaɓi dai da sauransu. To duk wannan matsaloli ne da suke iya faruwa ta hanyar ita wannan mura. Haka kuma za a iya samun matsala a zuciya, ƙwaƙwalwa ko kuma gaɓoɓi, duk ta hanyar wannan mura. In mutum ya kama mura, virus ɗin zai iya jawo mutum ya samu matsala a zuciyarsa ko kuma ya shiga ya je a samu matsala a ƙwaƙwalwa, kaga mutum na Farfaɗiya ko ya suma, yana abubuwa da iri daban-daban duk suna faruwa ta wannan mura. Sa'annan ba ma waɗannan ba, duk sauran sassan jiki za a iya samun matsala. Misali, in mutum na wannan muran zai iya samun matsala a ƙodar shi, saboda wasu abubuwa dai da za su faru wanda zai jawo a samu matsalar ƙoda, ya zama kuma ƙila bayan muran ma ta yi sauƙi a yi ta fama kuma da matsala a ƙoda. Sa'annan idan mutum yana fama da ciwon asama ko kuma wata rashin lafiya, to ciwon zai iya zo musu da tsanani. Dama shi mai asma abu ne da ya shafi ƙirjinsa, tari da sauransu. So idan mutum yana da asma kuma ya zo samu ita wannan mura, to sai ta jawo masa asman nan ta zama ta tsananta a wannan lokacin. To wane hanyoyi za mu bi don mu nemi maganin shi ita wannan mura ta flu? Idan wannan cuta ta kama mutum, ana ba shi, ana misali mutum ya kama cutar flu, to ana ba shi shawara cewa ya kwanta a gida kawai, ya kwanciyarsa a ɗakinsa domin ya samu isasshen hutu. Saboda shi hutu sosai ga mai wannan mura yana taimakawa sosai wajen warkewa da sauri da kuma samun sauƙi. Ana kuma so mai wannan mura ya kasance yana shan ruwa sosai, ya rinƙa shan abu mai ruwa kamar ruwa ɗin ko kuma ruwan kayan itatuwa. Saboda suna taimakawa, shi ruwa ko kuma ruwan kayan itace yana taimakawa don a samu sauƙi da sauri. Akwai kuma magunguna waɗanda ake yin amfani da su domin yaƙar ita wannan ƙwayar cuta ta virus wadda take kawo ciwon ita wannan mura. Akwai magani, misali akwai maganin da ake ce ma Tamiflu da ire-irensu, waɗanda magunguna ne wanda an yi su musamman don saboda su yaƙi ita wannan ƙwayar cuta ta virus. Saboda haka idan mutum ya kama ita wannan mura, sai ya ƙoƙari ya je wajen likita domin a rubuta mashi wannan magani, ya je ya same shi dai ya fara sha. Don an nuna cewa idan ka fara shan maganin cikin kwana, a ce ka fara mura tsanani nan da kwana 2 da fara mura, to tana taimakawa sosai wajen rage wahalar da ake sha. Ko da ma ya wuce haka, dai mutum ya nemi shi maganin ya je ya fara amfani da shi, zai taimaka sosai. Kamar yadda kuma bincike ya nuna, shi maganin yana taimakawa dai sosai wajen sa a samu sauƙi da wuri, kuma yana ba yara da ana iya ba yara da mata, ko da kuwa mata masu ciki ne, ana ba su nau'in irin maganin. Sai dai yara ƙila akwai na ruwa wanda ake ba su, ba kaman wanda manya ke sha ba. Sai dai kawai ba a saida shi haka nan, dole sai da takardar likita, saboda magani ne mai ƙarfi sosai. So dole sai mutum ya je asibiti ya ga likita kan nan a rubuta mashi. To hanyoyin da za mu bi mu kare aukuwar mura fa, ita wannan mura ta influenza. Kamar yadda muka sani, ka duk Ya fi sauƙi ka kare kanka daga kama cuta da ka nemi maganin cutar. Ya fi sauƙi ko da sauƙin wahala ne ko kuma sauƙin kashe kuɗi da sauransu. Ya fi sauƙi ka kare kanka daga kama cuta maimakon ka bari in ka kama ka je ka nemi magani. To saboda haka shine akwai hukumar kare aukuwar cututtuka ta ƙasar Amurka, watakan CDC, ta ba da shawara cewa ya kamata kowane mutum ya ɗauki mataki guda uku domin ya kare kanshi daga wannan mura. Waɗannan matakai su ne: na farko, ka yi allurar rigakafin cutar. Sa'annan na biyu, ka rinƙa yawan wanke hannunka da ruwa mai kyau. Sa'annan na uku, ka hanzarta zuwa wajen likita domin ka karɓi wannan magani idan har murar ta kama ka. Allurar rigakafin tana da amfani ƙwarai da gaske saboda tana hana kamuwa da cutar. Kuma ko da mutum ya kamu da wannan cuta, to ciwon ba zai yi tsanani ba. Saboda haka tana da amfani sosai in mutum ya nema ya yi. Ita allurar ana yin ta ne kafin lokacin sanyi ya shigo. In sanyi ya matso, sai mutum ya nemi allurar ya yi. Amma duk da haka kuma ana yin ta ma cikin sanyin, ba wai lallai sai kafin sanyin. Ana yin ta, watakan ana yi dai, ana yin ta kafin sanyi, ana yin kuma a cikin sanyin. In dai sanyi bai fita ba, to za ka iya yin allura. Sai dai kawai abin da mutum zai sani shine allurar tana ɗauka, bayan ka yi allurar za ka yi kamar sati 2 kafin allurar ta fara aiki. Shi yasa yake da kyau ka yi allurar kafin shi sanyin ya shigo. Sa'annan ɗan matsalar da za a iya ɗan samu, ba kuma dai wata matsala ce babba ba, kawai dai yana da kyau mutum ya sani inda aka tsira maka allurar zai iya yin kumburi ko kuma ya ɗan yi ja, ko ya kumbura kamar yadda na ce. Sannan zai iya ɗan sa ka ɗan ji raɗaɗi a wurin, amma tsanani baya wuce kwana 2. Kwana 2 shi kenan sai ka ji ya daina. Ana iya yin allurar ga kowa tun daga jariri ɗan wata 6 har zuwa tsoho. Sannan kuma ana yi ma mata masu juna biyu, wanda kuma an lura cewa hakan yana taimakawa sosai saboda zai kare uwar da kuma ɗanta da bata haifa ba wanda yake ciki. To daga ƙarshe, ita murar flu, kamar yadda muka tantauna murar influenza, mun ga cewa ciwo ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Saboda haka sai mu dage ƙwarai domin mu kare kanmu daga kama ita wannan cuta, ko kuma daga rage tsananin ciwon ta, ko kuma daga mu kare kanmu daga samun matsalolin da take jawowa, wanda duk mun tattauna waɗannan matsaloli nan baya kaɗan. Su hanyoyin da za mu bi mu kare kanmu, kamar yadda hukumar kare aukuwar cututtuka ta Amurka CDC ta yi bayani, ko kuma in ce ta ba da shawara, shine mutum ya yi allurar rigakafi, ya yi ƙoƙarin yawan wanke hannu a lokacin da ake fama da sanyi ko lokacin da murar take da yawa. Sa'annan idan har mutum ya kama murar, to ya yi saurin Zuwa neman magani. Ya je wajen likita a asibiti a rubuta mashi magani domin ya fara amfani da shi. Hakan yana rage wahalar da ake sha. To, kuma kamar yadda muke faɗa, idan kuna da wani ƙarin bayani ko kuna buƙatar wani ƙarin bayani ko kuma akwai waɗanda suke buƙatar su tuntuɓe ni, to za su iya yin haka ko dai ta Wisal Hausa TV ko kuma su shiga ta yanar gizo ga adireshi nan an rubuta, watakan healthnatija.com. Idan mutum ya je zai iya barin duk wani saƙo da yake da shi. Sannan a ciki ma wannan website ɗin akwai abubuwan da mutum zai karanta da yawa don ya ƙaru da ya ƙara ilimin shi na lafiya da kuma abubuwa. Kuma zai iya barin saƙo wanda idan na gani zan duba in karanta kuma in yi contacting mutum. To mun gode muku ƙwarai saboda sauraron mu da kuka yi. Muna fata kun fahimci abubuwan da muka tattauna. Kamar yadda muka ce, kada ku gaji. Duk sanda kuka ga abin da ba ku fahimta ba ko kuma kuna da ƙarin bayani, ku neme mu sai mu tattauna game da shi. In sha Allah sai kuma wani lokaci wanda za mu sake dawowa da wasu shirye-shiryen. Mun gode ƙwarai.
الذي خلقني فهو يهدين. والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو